Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce yana cika alƙawuran da ya yi yayin ƙaddamar da layin dogo a Abuja. Majalisar Wakilai ta bayyana damuwarta da yadda bankin CBN ya sallami ma'aikata 600. A ƙasashen ƙetare, asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana takaicinsa da ƙaruwar tozartar yara. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barka da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Da yake taya 'yan Najeriya murnar cika shekara 25 da kafuwar mulkin dimokuraɗiyya ba tare da katsewa ba, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa tana cika alƙawuran da ta yi wa 'yan ƙasa. Tinubu ya kuma nemi haɗin kan al'umma domin samar da ƙasa mai inganci wadda za ta zamo alfahari ga 'yan baya, kuma ya yi gargaɗi game da jefa dimokuraɗiyya cikin mawuyacin hali. Ya ce dole ne a ci gaba da haɗa kai wajen gina ƙasa, kuma ko da yaushe 'yan ƙasa su yi ta jaddada cewa ba su da wata ƙasar da ta fi Najeriya. A wani jawabi da ya wa 'yan majalisar dokokin Najeriya, Shugaba Tinubu ya nemi haɗin kansu da ma na sauran jama'ar ƙasa wajen ci gaba da aiwatar da manufofin gwamnatinsa da kuma bunƙasa Najeriya. Shugaban ƙasar ya kuma nemi goyon bayan 'yan majalisar game da kammala aikin kan kasafin kuɗi da ya gabatar mata, wanda ya ce zai taimaka wajen aiwatar da tsare-tsaren da gwamnati ke da su. A wani labarin kuma, Tinubu ya ƙaddamar da layin dogon Abuja, wanda ke nuni da gagarumin ci gaba a harkar sufurin babban birnin tarayya. Manyan jami'an gwamnati da suka haɗa da mataimakin shugaban ƙasa da shugaban majalisar dattawa da alƙalin alƙalan tarayya da sauran manyan baƙi ne suka halarci bikin na ƙaddamar da layin dogo a yau. Shugaba Tinubu ya bayyana matuƙar alfahari da godiya saboda yadda aka samu nasarar gudanar da wannan aiki, da ya bayyana a matsayin shaida ta sadaukar da kai da hangen nesan gwamnatinsa. An fara aikin layin dogon ne tun a shekarar 2018 a ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata, amma aka samu koma baya sakamakon annobar COVID-19 saboda watsin da aka yi da aikin kuma ya riƙa fuskantar tasgaro. Shugaban ya bayyana amincewarsa da muhimmiyar rawar da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya taka, kuma ya yaba wa tawagarsa bisa jajircewar da suka yi wajen aiwatar da aikin. Ƙungiyar kare muradun 'yan ƙabilar Yarabawa ta Afenifere ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake duba manufofinsa kan tattalin arzikin ƙasar nan. Ƙungiyar ta yi nuni da cewa manufofin shugaban ƙasar sun jefa 'yan Najeriya cikin talauci. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Justice Folaye ya fitar. Sanarwar ta yi nuni da cewa abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa fiye da lokacin gwamnatin da ta gabata. Ƙungiyar ta kuma caccaki matakin cire tallafin man fetur da mayar da farashin canjin kuɗin waje na bai ɗaya. Ta ce waɗannan matakan sun taimaka wajen taɓarɓarar tattalin arziki da ya jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Ta yi kira ga gwamnati ta yi hanzari kan tattalin arzikin ƙasar nan ta yadda za ta rage hauhawar farashin kaya da rashin aikin yi da rashin matsuguni da kuma talaucin da ake fama da shi. Ta kuma buƙaci gwamnati ta janye matakin da ta ɗauka na cire tallafin man fetur da kuma haraji mai yawa da ta jibga wa 'yan Najeriya. Majalisar Wakilai ta umarci kwamitocinta masu kula da harkokin bankuna su binciki yadda babban bankin CBN ya sallami ma'aikata 600 da ake zargin an yi ba bisa ƙa'ida ba. Matakin ya biyo bayan buƙata ta gaggawa da ɗan majalisa Jonathan Gaza daga jihar Nasarawa ya gabatar a zamanta na ranar Laraba. Ɗan majalisar ya soki ƙarar ma'aikatan da ya ce an yi ba bisa ƙa'ida ba, yana mai cewa wannan mataki zai dakushe kwarjinin bankin kuma zai karya gwiwar ma'aikata. Jonathan ya ce bai kamata a riƙa asarar ma'aikatan da aka baiwa horo ba waɗanda suka ƙware a fannoni daban-daban na banki. Majalisar ta amince da ƙudurin, ta kuma buƙaci kwamitocin kula da harkokin bankuna su yi bincike kuma su ba ta rahoto kan lamarin cikin makonni 4. To a nan kuma Firaministan ƙasar Birtaniya Rishi Sunak ya bayyana cewa a zamanin yanzu ba lallai sai mutum ya mallaki digiri ko ya je jami'a ba sannan zai samu nasara a rayuwa.
Firaminista ya wallafa saƙon ne a shafinsa na Facebook, abin da wasu ke ganin cewa zai rage ƙwarin gwiwa ga masu ƙoƙarin mallakar kwalin digiri. Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, malami a kwalejin ilimin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Dr. Kabiru Sa'idu Sufi, ya yi wa abokin aikinmu Ismail Suleiman ƙarin haske game da wannan furuci na Firaministan ƙasar Birtaniya.
To, a gaskiyar magana ba shi Rishi Sunak ba ne kaɗai a 'yan kwanakin nan ya yi waɗannan irin kalaman, kuma duk inda sanda aka yi su ɗin suna tada hazo ko su tada ƙura, saboda mutane wasu suna ganin kamar a karya gwiwar masu ƙoƙarin yin karatu ne. To amma wasu suna ganin cewa ba wai a karya gwiwar masu karatu ba ne, tunda ba ca suka yi kada a yi karatu ba ko kuma kada a yi digiri. Ina ganin jan hankali suke yi ga masu tunani cewa a lalle lalle sai shi digiri ɗin shine mafita. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma suna son su nuna cewa a yadda duniyan nan take canjawa, wani lokacin za a iya cewa da dama ba wai abin da mutum ya karanta ɗin shine yake bashi mafita a rayuwa ba. A shi karatu ɗin ko kuma digiri ɗin, kamar yadda wasu suke faɗa kai tsaye, yana ƙara saita ka ne ka gane abubuwa, amma ba wai lalle akan abin da ka yi digiri ɗin lalle a ce a kansa ne mutum yake samun mafitar rayuwa ba.
Dr. Kabiru Sufi ya kuma bayyana dalilin da ke sa wasu ke fifita buƙatar yin karatun jami'a domin kaiwa ga muradunsu.
Idan mutum ya riga ya yanke akan cewa aikin gwamnatin yake so, to lallai kam zai iya ba yin riko da wancan tafarkin. Amma idan ya ɗauka cewa zai yi digiri ne ba wai don ya yi aikin gwamnati ɗin ba, sai dai domin shi digirin ya taimaka masa wajen samun mafita, kuma wata mafitar tana iya fin ta aikin gwamnati kamar yadda damammakin suke caccanjawa. Wataƙila abin da suke son su nuna shine a ƙuntataccen bayani ne ko kuma ƙuntataccen tunani ne da zai sa ka ɗauka cewa mafita tana ga aikin gwamnati. Saboda haka suna ƙoƙarin sawa wato matasa su faɗaɗa tunaninsu ne. Amma idan har tunanin ya ƙuntata ya tsaya akan cewa lallai aikin gwamnati ɗin shine mafita ga ɗan adam, to ba laifi idan ya tsaya akan iya wancan batun ya yi digiri ɗin kuma ya nemi aikin gwamnati.
'Yan sanda a jihar Legas sun kama wata mata mai shekara 21 da ake zargi da satar wani jinjiri ɗan wata ɗaya da haihuwa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Benjamin Hundeyin, ya tabbatar da kama matar a ranar Laraba. Mahaifiyar jaririn ce ta kai rahoto ofishin 'yan sanda da ke yankin Elere a ranar Litinin. Mai jegon ta ce an sace mata jaririn nata ne a ranar Asabar da safe yayin da take bacci. SP Benjamin ya ce wadda ake zargin ta je coci domin shaidawa jama'arta cewa ta haihu. Ya ce a unguwar Abo sun kori sarkin garinsu daga fadarsa sakamakon zarginsa da ƙin yin abin da ya dace a matsayinsa na sarki. Lamarin dai ya faru ne a yammacin ranar Laraba, inda matasan cikin fushi suka fatattaki Mai Martaba Odaji Ipoele daga masarautar Okuku da ke Obanliku a ƙaramar hukumar Yala ta jihar Cross River. Matasan sun zargi sarkin da ƙin kiran taro na bai ɗaya domin magance matsalolin da suka dabaibaye jama'arsa. Sun bayyana cewa wannan hali nasa na ko-in-kula yana tada zaune tsaye a yankin. Matasan sun ce za a ci gaba da rufe fadar har sai lokacin da sarkin ya bayar da tabbacin cewa zai gyara halinsa, kuma ya yi alƙawarin zai riƙa ɗaukar mataki a kan abin da ya dace a yankin. Jami'ar hulɗa da jama'a na 'yan sandan jihar Cross River, Irene Ugbo, ta ce suna gudanar da bincike a kan lamarin. A ranar Alhamis ɗin nan 30 ga watan Mayu, alhazan ƙananan hukumomin Kumbotso da Tudun Wada da Nasarawa da ƙaramar hukumar Birni za su keta hazo zuwa ƙasa mai tsarki. Tun a safiyar Alhamis ɗin nan ne maniyyatan suka hallara a sansanin alhazai na Kano, wanda suke dakon a zo a tantance su, daga nan a ɗauke su zuwa filin jirgin Malam Aminu Kano. A maraicen Alhamis ɗin nan ne abokin aikinmu Hassan Abdu Mai Bulawus ya ji ta bakin wasu daga cikin maniyyatan da suke jira a tantance su daga ƙananan hukumomi huɗu.
Sunana Ibrahim Masaud Jammaji.
Ƙaramar hukumar Tudun Wada Ɗan Kare. A shirye-shirye yana tafiya yadda ya kamata, domin tabbas muna yabawa hukumar jin daɗin alhazai da irin shirye-shiryen da take da yadda take ba da sanarwa yadda ya kamata. Kowanne Alhaji yana samun duk wani information da ya kamata ya samu, yana samu a kan lokaci, kuma ana ƙoƙari wajen cika ƙa'idoji.
Assalamu alaikum, kuna magana da Aisha Musa daga Tarauni. Yanzu ina ta murna da farin ciki da miƙa godiya ta ga Ubangiji ga waɗanda suka tallafa mana. Muna miƙa godiya a gare su, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa su gama aiki lafiya. Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, waɗanda suke a raye Allah ya sa su gama lafiya. Mashayan mu Allah ka shirya mana su, waɗanda suke shiryayyu Allah ka ƙara shirya mana su don alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma da kuke aiki a wannan guri kuna kaiwa gidan rediyo, Allah ya ƙara tallafa muku, Allah ya sa ku gama aiki lafiya.
Ina tare da Bilkisu Abubakar daga ƙaramar hukumar Municipal. Gaskiya dai tun dai jiya da daddare aka yi sanarwa cewa mu fito misalin ƙarfe 9 za a tantance mu, daga nan kuma za a ebe mu a kai mu iyakar mu tafi. To amma dai gashi nan tun safen dai Allah Ubangiji ya sa muka fito, amma gashi har wajen kusan ƙarfe 3 ne ina gani yanzu. Ba dai abin da aka ce da mu, muna nan dai muna zaune, mun yi sallar azahar, mun ci abinci, muna dai zaune kawai, ba mu san halin da muke ciki ba gaskiya a yanzu. To saƙona da 'yan uwa da abokan arziki, inda muka rabu da su lafiya, muna fatan Allah kai mu lafiya, mu zo mu same su lafiya. Yanda za mu je mu yi musu addu'a, su ma suna nan gida su ma su dinga mana addu'a. Shine babban fatan mu. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa addu'ar matafiyi ga mazaunin gida a bar karɓa ce, addu'ar mai zaman gida ga matafiyi ita ma a bar karɓa ce.
Abdulrahman Sa'id Bage. Gaskiya magana ta Allah, malaman bitan nan sai dai Allah ya saka musu da alheri, da su da iyayensu, Allah ya ji kan magabatansu. Wato ita wannan bita da aka bata kusan wata makaranta ce babba, kusan duk abin da ya shafi nau'in ibada, abin da ya shafi tsarki, alwala, sallah da kuma abin da ya shafi aikin hajjin nan, ba abin da malaman nan ba su yi ba. Mun gamsu da irin abubuwan da suka mana a yanzu a matsayinmu na mahajjata. To gaskiya muka je ƙasa mai tsarki sai dai mu zama malamai, saboda gamsuwar da muka samu daga malamanmu. Dama suna gaya mana cewa aikin haji abu ne da Allah yake cewa mai guziri, mafificin guziri shine na tsoron Allah. Da kuma za ka ga mutane nan a zaune, kowa ya nutsu, ba hayaniya ba komai, ana sauraro.
Dangane da ƙorafin da maniyyatan suka yi ne muka ji ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta Kano, Suleiman Abdullahi Dederi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani, hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Laminu Rabiu Ɗan Baffa, yau ake rana ta huɗu domin tashin alhazai jirgi na huɗu domin zuwa ƙasa mai tsarki. Rana ta farko a alhazanmu, kamar yadda muka faɗa tun da fari, sun tashi da kimanin alhazai 549, wanda rana ta biyu jirgi ya tashi da alhazai kimanin 550, wanda a jiya misalin ƙarfe 1:18 na dare jirgi na uku ya tashi da kimanin alhazanmu na jihar Kano kimanin 548. Yau Allah cikin ikonsa mun kirawo ƙananan hukumomi guda biyar waɗanda cikin yardar Allah yau za su tashi su ma domin zuwa ƙasa mai tsarki, wanda za su sauka a birnin Madina da yardar Allah. Kamar yadda kuka sani, hukumar kula da aikin hajji ta Saudi Arabia haɗin gwiwa da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa Najeriya sun tanadi cewa kwana 4 za a yi a birnin Madinatul Munawwara, daga nan a ɗunguma zuwa Makkatul Mukarrama. Yau alhazanmu na jirgin farko suka cika kwana 3, alhazai na biyu suna cikin kwana na biyu, alhazai na uku kuma suna cikin kwana na ɗaya. Allah cikin ikonsa wannan jirgi na huɗu shi kuma yau da cikin daren yau da yardar Allah zai cika a wannan lokaci, zai isa wannan ƙasa. To da wannan zan yi amfani da wannan dama in yi jan hankali da kuma kira ga alhazai waɗanda muka kirawo yanzu ƙananan hukumomi biyar kenan da su yi ƙara haƙuri da juriya, domin dama haka tsarin yake.
Akan kirawo ku tun da wuri domin a fara tantance su domin su zama cewa ba cikin shiri. Da an je an bar sansanin alhazai, an je filin jirgin ƙasa na Malam Aminu Kano, jirgin sama na Malam Aminu Kano, ya zamana tashi ne kawai ya rage zuwa ƙasa mai tsarki da yardar Allah. Rukuni-rukuni ne na jami'an tsaro kamar yadda aka sani suke gudanar da tantancewar nan. Akwai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wanda suna nan a wannan guri kuma suna yin bincike. Akwai hukumar shige da fice wanda su ma suna nan suna wannan bincike a wannan guri. Sannan akwai jami'an 'yan sanda wanda su ma suna nan suna gudanar da irin nasu aikin a wannan guri. Akwai wato civil defense, su ma dai suna nan suna gudanar da nasu tantancewar a irin wannan guri. Sannan da jami'ai da ke kula da harkar lafiya da kuma dukkanin fannoni daban-daban da kuka sani cewa suna ba da gudunmawa. To wannan shi yake ɗan haifar da wato ainihin ɗan ɓata lokacin da ake ganin ana yi don a tantance alhazai cikin ƙoshin lafiya kuma su isa ƙasa mai tsarki cikin aminci.
Wasu daga cikin masu yi wa alhazan bita da wayar musu da kai su ma sun bayyana masa irin gudunmawar da suke ba wa maniyyatan kafin tashin nasu.
Sunana Hindatu Ibrahim Magashi, ina kuma ɗaya daga cikin malaman bita na jihar Kano wanda nake yin bita a Santa Wudil. Sannan ina ɗaya daga cikin kwamitin malaman bita na jihar Kano.
To me za ki bayyana dangane da shirye-shiryenku a kan aikin hajjin bana?
To, aikin hajjin bana dai alhamdulillah gaskiya. Mu dai maganar da za mu yi akan irin koyarwar da muka yi wa alhazai da irin tarbiyyar da muka ba su. Kuma alhamdulillahi tun daga nan mun fahimci cewa tarbiyyar da muka ba su suna aiki da ita. Kuma abubuwan da muka koya musu na aikin hajji duka sun fahimta kuma daidai gwargwado suna kamantawa. Domin yadda muka gane hakan, mun ga suna bin doka da oda yadda gwamnati ta tsara. To tun da muka ga sun bi doka ta nan, haka muke sa ran cewa za su bi doka ta ƙasa, za su bi ta ƙasar Saudiyya ma kamar yadda suka bi doka ta jiha.
To kina cikin waɗanda za su je ƙasa mai tsarki ne ko kuma ya abin yake?
Eh to gaskiya ba na ciki, ina dai fata gaba Allah ya sa ina daga cikin, amma dai a yanzu ba na ciki gaskiya. Muna dai yi ne daidai gwargwado tunda in mun gama da su a can nan ma dole ne mu biyo su mu koya musu yadda za su tafi da harkokin kayan tafiyarsu na kuɗinsu, takardunsu da tsare-tsaren bin doka a kamar abin da ake kira taraddudiyya na nan jihar Kano. Shine dai abin da ya kawo muke shigowa ɗin.
Na Alhaji Isiyaku Musa Ahmed, da an fi kirana da Isma. Ba misali yanzu ka kamar yanzu a nan kwanan nan aka gama wannan abin bita, duk muna ciki muna taimakawa wajen abin bita. Sannan kuma aka zo za a zo wajen ɗawafi, kamar yadda kuke gani nan an gina ɗakin Ka'aba ne. Akwai sababbin alhazai wanda ba su taɓa zuwa ba. To idan suka zo, alhamdulillahi, sai mu wuce musu gaba, sai mu riƙa kewayawa muna ɗawafi a abin ɗakin Allah don su ga yadda ake practical. Tunda a bita an karantar da su ne kurin akan ana faɗa ne ba tare da sun gani a aikace ba. To mu idan muka zo sai mu yi wannan abu a aikace.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times a tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. Ko ma ku kalli sauran shirye-shiryen namu ta YouTube @MuhasaTVR. To madalla, labaran kuma za su ɗora. 'Yan sandan yankin Sankera a jihar Benue sun harbe wasu mutane uku da ake zargi da garkuwa da mutane. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Catherine Anene a cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce 'yan sandan sun kuma ceto wasu mutane biyun da suke ƙoƙarin yin garkuwa da su. SP Catherine ta ce rundunar ta samu wannan nasara ne bayan ta ƙara matsa ƙaimi a faɗin jihar, musamman a yankin Sankare.
Ta ce suna yin wannan ƙoƙari ne don daƙile hare-haren 'yan bindiga a yankin kuma manoma su samu damar komawa gonakinsu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta lissafa kayayyakin da aka ƙwato da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, bindiga ƙirar gida, wayoyi, kayakin jami'an tsaro da kuma babur. To yanzu kuma labaran zai tsallaka ga ƙasashen ƙetare, inda sojojin haɗin gwiwa suka kama ɗaya daga cikin manyan 'yan bindiga mai suna Ɓeleri, wanda ya jima yana addabar al'ummar jihar Zamfara da wasu yankunan Nijar, musamman jihar Maraɗi. Ɓeleri, wanda ubangidan Bello Turji ne, shi ne mutum na 40 a jerin 'yan ta'adda da hukumomin Najeriya ke nema ruwa a jallo, har ta yi alƙawarin lada mai tsoka ga duk wanda ya taimaka aka kamo shi. Sojojin jamhuriyar ƙasar Nijar sun sanar da cewa an kama Ɓeleri ne a garin Rigar Kowa Gwani da ke yankin Gidan Rumji na jihar Maraɗi a ƙasar. Rundunar sojin Nijar ta ce dakarun runduna ta musamman mai suna Farautar Bushiya sun yi nasarar kama Ɓeleri ne da misalin ƙarfe 1 a kan iyakar Nijar da Najeriya tsakanin jihar Zamfara da kuma Maraɗi. Sanarwar ta ce an kama shi ne a lokacin da yake tsaka da ganawa da yaransa a shirinsu na kai hari a Najeriya da kuma Nijar. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana takaicinsa bisa ƙaruwar tozartar da yara da kaso 70% a ƙasashen Mali da Burkina Faso da ma jamhuriyar Nijar. Ƙasashen uku na fama da matsalolin 'yan bindiga da masu da'awar jihadi da wasu nau'uka na rashin zaman lafiya. Haka kuma ƙasashen na ƙarƙashin gwamnatocin ne da sojoji ke mulki bayan ƙwace iko cikin shekara ta 2020. UNICEF ɗin ta ce cikin watannin ƙarshe na shekarar da ta gabata ne aka samo fahimtar ƙazantar matsalar tozartar da rayuwar ƙananan yara a waɗannan ƙasashe. Ta ce wani lokacin akan sanya yaran cikin ƙungiyoyin ta'addanci a matsayin mayaƙa. Wasu mutane uku sun kai ƙarar kamfanin jirgin sama na American Airlines bisa zargin nuna musu tsangwama ta hanyar fitar da su daga jirgin na wani ɗan lokaci a daidai lokacin da ake ƙorafi kan wani wari cikin jirgin. Mutanen uku, wanda dukkansu baƙaƙen fata ne, sun ce a lokacin da suke shiga jirgi zuwa jihar New York daga filin jirgin sama na Phoenix da ke Arizona a ranar 5 ga watan Janairun bana, an yi ƙorafin kan warin jiki da ake ji, kuma nan take aka fitar da duk wani baƙar fata daga cikin jirgin zuwa wani lokaci. Sanarwar haɗin gwiwa da mutanen suka fitar ta ce kamfanin American Airlines ya fitar da su daga cikin jirgin saboda baƙaƙen fata ne, wanda hakan ya kunyata su kuma an ci mutuncinsu. Kamfanin ya ce yana bincike kan lamarin saboda zargin ya saɓawa ƙa'idojin aiki. To labaran kenan, yanzu kuma ga bitar muhimman kanunsu, inda kuka ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce yana cika alƙawuran da ya yi yayin ƙaddamar da layin dogo a Abuja. Majalisar Wakilai ta bayyana damuwarta da yadda bankin CBN ya sallami ma'aikata 600. A ƙasashen ƙetare ko an ji cewa asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana takaicinsa da ƙaruwar tozarta yara. To iyakacin abin da ya sawwaƙa kenan yanzu, a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar nake cewa ku huta lafiya.